Harfu taƙiƙi ya ce gaba ɗaya kacokan dai rayuwar duk wani musulmi, musamman mumini, manzon Allah zai kalla. Saboda haka makarantar maulidi a ji halin manzon Allah, saboda a samu wasu abubuwa guda uku. Na farko, ƙaunar annabi, soyayya, saboda in ba ita duk abin da mutum ya aikata, ya aikata aikin banza. In dai mutum ba shi da cikin, baya cikin masu ƙaunar manzon Allah, soyayyan nan, to komai aka an yi shi a maho, ba shi da wata daraja. Zai zama wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansuran, sai ya zama kawai daidaitacce. To shi yasa ita soyayyar manzon Allah ita ce lubbu lubbi, kamar yadda ya faɗa: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, ko la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi wa waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. A wannan hadisi na manzo Allah zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa: ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli, bal hamali sayhu sabu, walamma jafani fika kullu jahuli, rafatu bidawri fika kullu khalili, wa sayyartu ahla hashimiyya muayyidi, wa zaka anisi bala kullu zamili. Ma'ana yana wancan baitukan gaya wa duniya yake: ala fashadu anni uhibbu Muhammadan, ya ku mutanen duniya, ku shaida ina ɗabbaka sunnar manzan Allah na hadisi, ku shaida ina son manzan Allah. Ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli wal hamali sayusabu. Ala fashadu, ku saurara ku je ku shaida, anni uhibbu Muhammadan, ni ina son annabi Muhammadu, wa abghadu kufranan, kuma ina kin kafirci, ba na son kafirci, wato kanarin talahabu, kamar yadda wuta an tana ruwa ba zan so jefa na a ciki ba. Na ma wani hadisi ne ya sake haɗewa a ciki. Saboda haka gurin maulidi babban abin da yake karantarwa na farko, a kimsawa al'umma ƙaunar annabi. Kuma wannan jarrabawa ce, in aka baka kyautar amsar ta, dan ba satar amsa ba, in dai an baka ƙaunar annabi, to annabi kuma ya baka garanti kana tare da shi, domin ya ƙara fassara hubbu ɗin sai ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To kaga tun da ka samu ƙaunar annabi, sharaɗin imani kenan, sannan annabi yana tare da kai, to ko binne ka aka yi a kabari, annabin ne zai zo cikin kabarin. Ba wanda ake tambaya a kansa a kabari sai manzon Allah. Annabi ake kawowa cikin kabarin kowa a ce: mata qulu fi hadha rajuli, kai wanda ka mutu a duniya yanzu ka rayu, wanda ya zo cikin kabarin nan yaya tsakaninku? Idan lafiya lafiya, salati kake, ƙauna kake, soyayya kake, shi manzon Allah sai ya ma shaida. Shehu Ibrahim ya ce: wa mahama yus'al al-abdu fil qabri ankum fa qul khadimi wasfa lihibbika izbu. Ya Rasulullahi, ni abin da nake fata, idan za a tambayi wannan bawa Barhama a cikin kabari, da kai gaya waɗannan mala'iku ka ce: kai ku san wannan ba, hadimi na ne ai. To annabi sallallahu alaihi wasallam za a kawo cikin kabari. Saboda haka maulidi ƙaunar annabi ke kawowa, sannan daga ƙauna sai biyayya. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shirya. Allah ya kawo in ɗin sharɗiya, ya kawo jawabin sharɗi. Saboda haka biyayya sai da soyayya biyayya take kasancewa. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya yi da'awar yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin haji, yana umara, yana sadakan nafila, yana azumin Litinin da Alhamis, yana komai, sai ya zama na ga biyayya, ya yi biyayya amma ba soyayya, to sai mu ce to ai irin waɗannan masu kidahumantacciyar basira, ai akwai irinsu. Akwai irin Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, wanda Allah yake cewa: ya quluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Shi Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, ra'asul munafiqina, shi ke cewa in sun dawo daga yaƙin da aka je, idan an zo Madina, 'yan gari za su kori baki, wai su manzan Allah ne baki, sabon annabi ne baki. To ɗansa Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay, wato yana da ɗan ana kiransa Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Saboda ƙaunarsa ga manzon Allah sai ya zare takobi a bayan gari. Uban nasa ya zo ya ce, baka isa ka shiga garin nan ba sai ka gaya min kai ne kaskantacce ba annabi ba, sai ka gaya min kai ne kaskantacce ba sahabban manzo Allah bai ce billahi azim zan fille ma kanka. Ubansa ne. Sai da aka ji aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ga manzon Allah ya ce a gaya wa Abdullahi ya ƙyale baban nasa ya shigo, ba komai. Saboda abinda muke so mu kawo da'awar biyayya, duk gaggawa sallarka ko azuminka ko karatunka ko ma wani fanni za ka karanta, ka je ka karanta, amma dai a banza an yi wa kaza tsarki, kasan sake kashi za ta yi. Duk abin da aka karanta ta ya zama a banza. To saboda haka sai da soyayya. Duk abin da za a yi a gaban annabi na biyayya an yi, munafukai sun yi, amma matsalar da suka samu ba soyayya. Shi yasa mu maulidi ƙara mana ƙaunar manzon Allah yake yi. Saboda haka ga soyayya ga biyayya, kuma sai iqtida'i, koyi da annabi. Idan ka ji an ce annabi yayi kaza, kai wannan abin da zimmar annabi ne yayi, to shikenan ka sami yardar Allah, dan shine tadbiqin sunna. Saboda haka maulidi karatunsa kenan. To bari mu taɓa mu ji manzon Allah a halayyarsa. Na farko, annabi mai gaskiya ne. Sai mun kamanta, ba za mu zama masu gaskiya 100% ba. Ba wanda ya sai ya ce shi ai mai gaskiya ne 100%. Wallahi duk wanda ya faɗa ka yau da kansa. Kamar mutum ne da hawa ya ce shi tun da yake bai taɓa ƙarya ba. To daga sannan idan kana gurin ɗau biro takarda ka rubuta number one, dan anan gurin ma ya ɗaya. Yawwa, saboda haka wato annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, shine as-sadiqu, shine al-masduqu, kuma ma shine sidiqu. Ya zo a fi'ili, ya zo a fa'ili, ya zo a mafa'uli, ya zo ma a masdari. Manzan Allah akan maganar gaskiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai amana ne. Wannan suna na Muhammadul Amini ko Muhammadul Aminu na manzan Allah ba shi ya sa wa kansa ba, kafiran jahiliya ne ma suka sa masa mai amana. Yana da kyau mu kamanta amana a cikin al'umma. A jiya aka ba mu al'umma muke wa jagoranci, tun daga mutum biyu, mutum uku, kada ya zamana su ba mu amanoni kuma mu cinye, sai mu zama mun saba wa Allah, mun saba manzon Allah. Mu dinga kamanta amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tawazu ne, baya nuna ya isa. Yana zaunawa da bayi, yana zaunawa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin ma da ya hallaka wasu, cewa yana zaune a cikin sahabbai, wata mace ta ce tana son magana da manzon Allah, ba ta son ta faɗi abin da take so ta faɗa saboda kar ta tona kanta asiri. Annabi ya ce, a ina kike so in saurare ki? Annabi ya je saurare ta saboda ya rufe asiri, ya ji me take da maradi na rayuwa. Hajatul insani ba ake nufi ba, tunda ai yana hadisi ya hallaka wasu, sai suka juya wata wangana da wata daban. To annabi sallallahu alaihi wasallama yana sauraron mutum. To annabi sallallahu alaihi wasallama haka alayhi take. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne. Mun sha buga misalin kyautar manzon Allah a hadisin nan wanda Imam Yusuf Nabahani ya kawo a cikin littafin da muke saukewa na Al-Anwar al-Muhammadiyya, kuɗin suna nan. Manzo Allah kyautar da ya a ranar Hunainu, ranar da ita Hunainu, wato bayan an yi fatahu Makka ne, an samu nasara a fatahu Makka, daga ran manzo Allah ya tafi Hunainu. Sahabbai sun kai, sun yi yawa, sun kai mutum 12,000. To mutanen da kuka je Badar, ku mutane 313, walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. Hakika Allah ya ba ku nasara a Badar, ba ku da yawa, ba azilla na wulakanci ba. Su 313 suka ragargaza kafirai, nasarar da take ci gaba har yanzu. Su 313 suka ci duniya. To yau gashi kuma a fatahu Makka sun kai mutum 12,000. To daga nan kuma da suka tafi wani ne cikin kabila Hawazin, sai sahabbai suka ɗan yi proud, suna cewa lan nugulabal yawma min qillati, a yau sai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sai suka manta da kan min fi'atin qalilatin ghalabar fi'atan Kasiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirina. Sai suka ce lan nughlabal yawma min qillatin, ai yau yawan mai akai inda ba wanda ya sai fi ƙarfin mu. Tuni kabilun Hawazina suka buya da danƙon harbi suka tarwatsa su, harbi ta ko ina. Sahabbai suka ranta su 12,000 nan, wallahi waɗanda suka rage ba su mutum 12 ba. Shi dai Annabi kan tsaya waye, Abbas ma ya tsaya, amma wasu daga cikin sahabbai wallahi kowa sai da ya ranta na kare. Annabi ya tsaya ya hau wannan alfadara da ake kiranta Duldulu, sunan wannan alfadara ta manzan Allah Duldulu sunanta. Domin ita alfadara idan tsoro ya tsoro ya take yawa, in dai baka da tsoro a bakin yaƙi to kawo alfadari. Amma shi doki kam al'adarsa in ya ga kawuna suna gargar gargar a ƙasa kamar ƙwallon ƙafa, kayan da kai a cikin jama'a da baka ya kawo ka gurin mutuwa, guduwa zai yi. To amma ita alfadara bata san mutuwa ba. Saboda Annabi ya nuna jarumi ne a wannan yaƙi, sai ya sauka daga dokinsa sai ya hau alfadarar. Maimakon ya ɓuya tunda sahabbai sun gudu, amma ta yake cewa gani nan fa, yana wa kansa kirari, da kansa yake wa kansa kirari: ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, ni ne dan Abdul Muttalib. Kamar nan da ka san dan tauri za a buga masa kaure, yana ni ne mai kama ba za a da ni ba, ni da gazo mai aikin asha ne, barin ruwa sai kallo, ni ka ci mugun gamo a kai a kawo sai tafiya, nisan kiwo sai tunku, ni tarnaki hana tafiya, ni da bai sha tsalle. Misali an taba da haka ka kana wato to Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan Allah ya ta'ala kai karanjiya kake ba shi maka ji ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, ni ne dan Abdul Muttalib wallahi. Shine Shehu Ibrahim yake cewa wa yawma Hunainin farraqa al-jaysha wahdahu, ana nabi kana al-Mustafa wa huwa mughdir fata Aba Sufyana mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu. Wato yana cewa wa yawma Hunainin, a ranar yaƙin Hunainu fa, farraqa al-jaysha wahdahu, annabi sallallahu alaihi wasallama farraqa al-jaysha, al-jaysha maf'ulun bihi ne ana, ai farraqa annabiyyu al-jaysha wahdahu, shi kadai ya tarwatsa gayyar kafiran Hunain wallahi, shi kadai. Rasulu ba gaba da gaba ba, la gaba ta malam. Badarun laysun samsun sai bal ga haza kulluhu. Saboda haka farraqa al-jaysha wahdahu, yana cewa anan nabi, ni ne annabin nan, qala al-Mustafa, annabi ne yake faɗa ka ho mugudibu, annabi ya ɗau zafi. Duk ƙarfin Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu an tura shi kwamandan yaƙi, kafirai sun rufe garin da ƙyaure. Sayyidina Ali ya jijjige ƙyauren garin ya jiba da shi, wanda wannan ƙyauren mutum 10 ba za su iya jijjige shi ba. Ya dinga ma makar kafiran da shi saboda ƙarfin Sayyidina Aliyu. Haidara kenan. Wanda idan ka koma shi kuma ko da yake kan shiga wani wajen, mu tafi a inda muka taho, ma yi magana Sayyidina Ali in wani lokaci ya zo. Saboda haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Hunaini shi ya tarwatsa gayya shi kadai. Kaga kenan idan an samu ganima tasa ce, domin sai da Abbasu ya zo ya riƙe likafar wannan alfadara yana kiran sahabbai ya ahala badarin ya kaza, sannan suka dawo, sannan yaƙin ya ci gaba, aka zo aka samu ganimar da ba a taɓa samu ba. Raƙumi kaɗai an samu raƙumi wajen 12,000 na raƙuma. Malaman tarihi sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar Hunain bayan yanta mutane da ya sai da ya zama na auna zinari yake, auna zinari yake a kwano kamar yadda yake auna masara ko shinkafa yake ba da zinari. In ka duba al'anwarin ka Yusuf Nabhani sai da ya lissafa ya ce lissafin da aka yi Annabi ya ba da miliyan 500, bai faɗi ko na zinari ba ne ko na azurfa ne. Idan a zinari ne manzo Allah ya ba da zinari kwatankwacin miliyan 500, to a yanzu kwantaraliyan, ba triliyan ba, kwantaraliyan Kwantaraliyan 2 ne da miliyan da tiriliyan 125 rana ɗaya Annabi ya bayar. Babu ƙasar da take da wannan kuɗin yanzu duk duniya. Wannan kuɗin da muka ba duk duniya ba ƙasar take da wannan. Annabi rana ɗaya bayar da su. Kaga ga jarumta, ga kyauta. A gurin maulidi zaka ji wannan lissafin. Idan masu duba littafi je su duba, na lissafa ne a bisa lissafin a ƙimar zakka da sadaki da diyar rai, da shi muka wannan lissafin a wannan shekara 2024, saboda shi lissafin zai iya canzawa nan gaba, lissafin zai iya canzawa a nan gaba. A wannan shekara ta 1446 shi muka lissafa, kwantaraliyan 2 da miliyan da tiriliyan 125 shine abin da Annabi ya bayar rana ɗaya. Ga jarumta, ga kyauta. To ba ka so wannan ba? Ai shi ɗan adam Allah ya yi jibillarsa ne da san jarumta. Yanzu ko wasan ƙwallo kake, kaga wannan ya yanke, ya yanke, ya ɗauka, ya yanke, ya ba lamba 5, ya ba lamba 6, ayya ya jefa ta a raga, sai ka ji kana son sa kawai saboda ya nuna ma jarumta. Li kullin ila sha'ul ula harakatu, walakin azizin fir rijali sabatu. To Annabi jarumta gashi ya kori kafirai shi kaɗai, ga kuma kyauta, ga tausayi, sallallahu alaihi wasallama. To gurin maulidi kenan za mu takaita a nan, inda akan hanya muke. Allah ya ba mu nasarori a cikin nasarori, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Ali. To Sayyidina Ali, Allah gafarta malam, ai kafiran na rufe gari suke, ya jijjige kyauran, da ya jijjige kyauran suka zo za su far masa, ya dinga ma kasu da wannan kyauro, ya dinga kai mara ƙasa, ya zubar da kafirai. Manzo Allah ya ce a je a gaya wa Sayyidina Ali, wallahi na san yau kwana 3 ko gishiri bai ɗanɗana ba. Wani a hakan da ya mamace kafirai da murfin garinsu, a haka kwanansa 3 bai ci abinci ba, sai na Aliyu. Da an ƙoshi ba san kuma mai ra'ayi ba. Wannan wai ba ƙoshi ba ne aka yi haka. Yana daga cikin jarumtar sai na Aliyu a yaƙin Ahzab, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balagatul qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna. Ko baka jin Larabci, wa zulzulu. Ko baka jin Larabci, zaka ce wa zulzulu zilzalan shadida. Aka zo yaƙin Gwalalo, aka kewaye Madina da shawarar Salman al-Farisi. Su kansu Larabawa su 12,000 suka kun ce Muhammadun ku ya ce duk wanda aka kashe shi aljanna zai tafi, ku fito in kai. Waye zai fito in kai shi aljanna? Tunda ai kuna so ku fito. Sabai suka tsit, ba za ta tuba, lahira ce, in ka ganka kai ka aka yi. Amru dan Wuddi sake cewa ba ku yarda da Muhammadin ba ne? Shi bai sai in mun kashe ku aljanna za ku, ku fito ga aljannan kashe ku. Ya sake faɗa sau ku. Sayyidina Ali yana ɗan shekara 17 ya miƙe ya ce gani. Sai ya ce kai waye? Ya ce ni ne Aliyu ɗan Abi Talib. Sai ce da Allah gafara yaro, baban ka abokina ne, in na kashe masa ɗan na je lahira da Ronaldo. Ya ce to kai in kana jin kunyar babana, ni bana jin kunyar ka, ni sai na kashe ka. Sai na Ali ya ɓata Amru ɗan Wuddu rai, kawai sai ya ɗauki takobi suka dinga fafatawa da sai na Aliyu. Kafin ka ce meye wannan zilke farin nan da Annabi ya bashi, ya tsarge Amur ɗan Wuddu, ya kabbara ya ce Aliyu ya gama aiki. Shi a wannan yaƙin Gwalalo aka yi wannan. To kaji irin gudunmuwar Sayyidina Aliyu. Sannan Sayyidina Aliyu wai timuna ta'ama, ka sa na balle kuma ina inda za ni na fa tsaya. Yawa, Sayyidina Aliyu, Shehu Tijjani bin Usman yana fassara wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Shehu Tijjani bin Usman da ya zo gurin ta ya ce da aka ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, duk wannan siffar sai na Ali. Abin da ya faru, ya je gonar wani Bayahude, ya je ya yi kwadago, ya yi kwadago, ya samu kwanan alkama uku sai.
Ali ce sai ya faɗi zan yi azumi. Sai na Ali ya zo zai sha ruwa kenan, sai ga wani mutum ya tsaya ƙofar gida, wai tsimo na ɗaubi miskinan, yana cewa ni almajiri ne, a taimake ni dan zatin Allah. Sayyidina Ali bai sa komai a bakinsa bai ɗauka ya ba wannan miskini dan zatin Allah. Washe gari Sayyidina Ali ya wuce da ɗore, ya ce da Fatima ta yi gurasa da ɗaya kwanan, kaga na tsakiya kenan. Hakan abin Allah ya sake jarraba Sayyidina Aliyu. An gama raba, kowa ya zo zai sha ruwa kenan, sai ga na biyu, wai timuna dama alabi miskinan waya timan. Washe gari maraya ne ya zo, sai na Ali ya ɗauka kenan zai ci, sai wani mutum ya tsaya ƙofar gida, ni maraya ne, a taimake ni dan zatin Allah. Sai na Ali bai sa bakin sa, sai ya ɗauka ya tafi ya bashi, ya ɗore. Washe gari ɗore da azumi, aka sake yin gurasa na ragowar wannan kwana. Sai Allah ya sake jarraba din sai na da kasan komai daga Allah ne. Haka yazo zai sake shan ruwa, sai ya wajen wani dama rabi miskinan waya timan wa asiran. Na ukun sai ya ce ni wallahi fursuna ne, an kama ni daga yaƙi, a taimake ni dan zatin Allah, ban ci abinci ba, yunwa nake ji. Sai na Ali sai ya bashi kawai, ya kuɗin da ne a gida, ya rasa inda zai ce, kai bari dan tafi masallacin Annabi. Yana tafiya masallacin Annabi ko an kawo wani abu, yana cikin tafiya to sai ga wani mutum ya to da taguwa a hannunsa. Sai ya ce Aliyu, da Allah na zo kasuwar Madina ne, wannan taguwar an yi cinikinta dirhami 300 amma ba a sayar ba, kuma dare ya yi, kuma wannan so ka ajiye min, gobe na dawo kasuwa. Sai ce a ka san ni ne? Ce na san kamar ba kai ne Aliyu dan Abi Talib ba, mijin Fatima sarkin Annabi? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ka ajiye min, zan dawo. Shikenan wannan ya bashi wannan taguwa, ya tafiyarsa, shi mai taguwa zai dawo gobe. Sai na Ali sai ya dawo daga masallacin Annabi, ga yunwa, zai kai ta gida ya ɗaure ya koma gurin Annabi. A to kawai yana towa ba sai ga wani kuma mutum sabo ba, yana jammali jammali ya jammali ya jammal. Wannan kalmar jammal jammal haka shehu ma ya ne faɗe ta, yana ya jammali ya jammal ɗaya, wai kai mai taguwa? Sai na da ya tsaya, sai ce ta sai wace? Ce ta sai wace. Sai ce nawa aka sai? Ce a me ita ne ba na je. Ya ce an saya dirhami 300. Ya ce na saya dirhami 900, na saya dirhami 900. Kaga ya ci ribar dirhami 600. Sai sako kuɗi ya bashi, sai ya ce to dare yayi, ka je ka ajiye min. Zai ce ka sani ne? Ce kai ne Aliyu dan Abi Talib, ka je ni ma ka ajiye min sai gobe. Ya je ya ajiye dirhami 900 da taguwa, ya tafi gurin Annabi. Yana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama murmushi. Sai na Ali yana murmushi, manzo Allah yana murmushi. Manzo Allah ya ce Aliyu, in baka labari ko ka bani? Ya ce ya Rasulullahi, tuba muke, a bamu labari. Ya ce me wannan taguwar na farko Jibrilu ne wallahi, na biyu Mika'il ne, da taguwar da kuɗin din naka ne. Allah ya ce wai timona ta'ama ala hubbi miskina wa yatiman wa asira inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Din naka ne, Allah ya ma sakamako akai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ai wa yalla na ko yalla gobe wanda ya samu yawwa muna maulidi gobe a mu can ta Tudun Wada.